Da kuke gani zaɓaɓɓun sojoji ne wanda aka ɗauko daga ƙasar Rasha, wanda suke koya ma sojojin Nijar yadda ake harbi da bindiga ta yadda ba tare da an saɓa setin abin da ake ƙoƙarin harbi ba. Kamar yadda kuke gani, sai harbi ake ana. Shirye-shirye ne muka shirya muku masu yawa na bidiyoyi yadda ake horar da sojoji na Jamhuriyar Nijar, domin ku nishaɗantu, ku yi farin ciki kuma ku ci gaba da alfahari da sojojin ƙasar mu na Jamhuriyar Nijar. Yanzu nan da kuke gani, tabarakallahu masha Allahu, ayari ne na sojoji wanda ba su da adadi, wanda ake zaƙulowa daga cikin sassa na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Ake kawo su, ake ba su horo da training iri-iri wanda za su kare mu 'yan ƙasar Nijar da kuma dukiyar ƙasar mu gabaki ɗaya ta Jamhuriyar Nijar. Wannan abin da kuke gani fa babban abin farin ciki ne. Duk ƙasashen da suke tamaka su wasu ne a duniya, da wannan ne suke taƙama. Babu wata ƙasa da za ta kai labari matuƙar ba ta da ƙarfin soja ko kuma ƙarfin jami'an tsaro a cikinta. Hakan ya sanya gwamnatin CNSP ta ce kowane irin hali za a shiga, kowane irin yanayi za a shiga, to ba za ta taɓa wasa ba ko kuma ba za ta taɓa sanyi ba akan yadda za ta horar da dakarunta iri-iri, gendarme, police, guard da sauran duk wasu dakaru a cikin ƙasar. Nijar tana ɗaya daga cikin su ƙasashen da wasu suke mata kallo ƙasa mai raunin sojoji ko kuma mai raunin jami'an tsaro a cikinta. Amma wannan abin ya kusan zama wa tarihi. Sabida yanzu CNSP zaɓen matasa take a cikin ƙasar ta kowane yanayi, kuma ba tare da neman cin hanci ba ko kuma rashawa akan sojin da za a ɗauka ko kuma gendarme ɗin da za a ɗauka. Ana diba tsabagiyar cancanciya ce, wato ana diba cancanta ne da kuma iyawa da dacewa kafin a ɗauke ka aiki. Saɓanin shekarun da suka gabata, wanda sanin kowa ne a cikin Jamhuriyar Nijar a shekarun da suka gabata, lokacin mulkin demokradiyyar da ake bugun gaba da ita, ake bugun ƙirji da ita. Idan kai ba ɗan wani ba ne a cikin ƙasa, to dole ne sai an amshi wani abu a wajenka kafin a baka aiki a cikin ƙasa. Ko kuma dole sai an amshi cin hanci a wajenka kafin a ɗauke ka aiki a cikin gwamnatin ƙasarka wadda kake taƙama da ita. Saboda tsabar lalacewa na ƙasa da aka lalata a cikin wannan ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Amma yanzu alhamdulillahi, lokacin mulkin CNSP, a halin yanzu gwamnatin ba ta buƙatar ko sisi, kawai tana so ta diba cancanta ka ne da iyawarka da kuma gudunmawar da za ka iya ba ma ƙasa idan an ɗauke ka aiki. Shi ne kawai abin da take buƙata. Alhamdulillahi, wannan fa da kuke gani duk matasa ne. Dukkansu illahirinsu matasa ne, alhamdulillahi. Kuma nan da ɗan ƙaramin lokaci, nan da 'yan watanni, dukkansu za a rarraba su wajen aiki. Kowanne zai tafi can a kai shi inda ya dace da shi, inda zai je ya yi aiki domin ƙasa da kuma domin kuma al'ummar ƙasa. Babban abin farin cikin da yake burge ni a cikin wannan tafiya ta CNSP, yanda kuka sani ƙasashenmu na Afirka matasa suna fama da ƙaramcin rashin aikin yi a cikin ƙasashensu. To amma CNSP ta ɗauki alƙawarin ƙirƙiro damammaki iri-iri daban-daban wadda duk wani matashi zai iya samun abin da zai ci da kuma abin da zai rayu kanshi. Wanda zai fi ƙarfin kanshi matuƙar ba malalaci ba ne matashin. Domin gwamnati za ta buɗe hanyoyin samun aiki a cikin kamfanonuwa da kuma cikin gwamnati da kuma aiki na tini a cikin ƙasar. Haka zalika ƙasar ana nan ana shirye-shiryen yadda za a haɓaka harkokin noma da kiwo a cikinta. Domin matasa su shiga su raya ƙasa, su gina ƙasa domin amfanuwarsu da kuma amfanuwar goben ƙasa. Wannan shi ne babban abin da yake burge ni a wannan tafiya ta CNSP. Tahiya ce wadda ba a diba wane ne kai ko kuma ɗan wane ne kai. Matuƙar ka cancanci abu, to za a baka shi. Kuma ko wane ne kai ko ɗan wane ne kai. A yanzu a cikin Nijar, idan dai kai laifi ko idan kana buƙatar wani muƙami ko wani aiki, idan dai har baka cancanci aiki ba, to kana ji kana gani sai dai ka haƙura da aikin ba tare da lissafin wane ne kai ba ko kuma ɗan gidan wane ne kai. A yanzu wannan tahiya ta CNSP. To fa kamar yadda kuke gani, nan da ɗan ƙaramin lokaci wannan zaɓaɓɓun sojojin, ko kuma in ce zaɓaɓɓun.
Tatattun sojojin da aka ɗauko daga cikin ƙasar Rusiya, wato ƙasar Rasha da Hausa kenan, za su samu muƙami iri-iri a cikin ƙasar ta Nijar. Ba wai muƙami ba wanda za su riƙe wani matsayi ba, a'a. Makarantu ne na horar da ɗaliban sojoji wanda ake nan ana ginawa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda kowane dakare na cikin ƙasar Rasha, ƙungiya-ƙungiya ta cikinsu, to za a mallaka musu wata kamfani-kamfani wanda za su ringa gudanar da horo ga matasan dakarun namu na Jamhuriyar Nijar. To alhamdulillah. To matuƙar aka ce fa matasa sun samu kyakkyawan training, kyakkyawan horo daga wajen kyakkyawan malamai, to fa babu wani abin da muke shakka, ba wani abin da za mu ji tsoro. To alhamdulillah, a yanzu ma ba mu wani tsoro, sai dai abin da ba a rasa ba. Domin yawanci za ku gani duk ƙasashen da suke fama da rashin tsaron wannan. To alhamdulillah, mu dai Nijar ba za mu ce babu ba, amma an samu sauƙi sosai lokacin shigowar CNSP cikin ƙasar wannan tamu. Hakan ya sanya muke ƙara jinjina ma wannan bayan Allah, kuma muke ƙara kira ga ku 'yan ƙasa, wato fararen hula, da a ci gaba da sanya wannan bayan Allah cikin addu'o'in da muke a kowane yanayi. Allah ya ƙara musu hankali da ilimi da basira, ya ba su kwanciyar hankali da kyakkyawan tunani wanda za su mulke mu su kuma ciyar da ƙasar mu gaba. Ta yanda za mu yi alfahari da ƙasar mu a nan, za mu yi alfahari da ita a wani wajaje. Duk inda muka shiga za mu nuna mu 'yan Nijar ne, kuma za mu yi alfahari, za mu faɗi hakan cikin alfahari. Ba kamar yadda muke faɗi ba a shekarun da suka gabata. A shekarun da suka gabata akwai lokacin da kai ɗan Nijar ne, amma idan ka shiga wasu wuraren wani kunya yake ya faɗi cewa shi ɗan Nijar ne. Amma a halin yanzu wallahi duk inda ka shiga in ka faɗi kai ɗan Nijar ne, to za a kalle ka mutum ne mai mutunci, mai kima, kuma wanda ya san ciwon kanshi. Saboda me? Sabida 'yan ƙasar sun fito sun nuna sun san su mutane ne kuma sun san ciwon kansu. Lokacin da aka fito a ƙwai da ƙwarƙwata, maza da mata, yara da manya, tsohi da yara, aka fito aka nuna cewa wannan tahiya ta CNSP su ne da mulki, amma wannan abu tafiyar da mulkin da ake yi, to talakawa ne suke nuna masa hanyar abin da ya kamata su yi. Hakan ya sanya duniya take ma Nijar kallon ƙasa mai cikakken 'yanci a halin yanzu. Ƙasa ce kuma wadda 'yan ƙasa suka san abin da suke yi. Shi ya sanya na ce to nan da ɗan ƙanƙanin lokaci matuƙar za a ci gaba da tafiya da wannan mulkin a halin yanzu, to insha Allahu nan da shekara 2 zuwa 3, to Nijar sai ta zama tauraruwa cikin taurari. Sai ya zamanto Nijar duk inda ɗan Nijar yake, to abin alfahari ne ga wanda yake tare da shi. Sabida me? Sabida yanzu idan kuka diba a cikin ƙasashen duniya, akwai wanda in ya ce maka shi ɗan ƙasa kaza ne, to za ka kalle shi, za ka kalli ƙasar shi, kuma za ka ba shi ƙima. To muna kyautata zaton mu ma nan da ɗan ƙaramin lokaci za mu shiga sahun irin wannan mutanen, wanda idan muka ce yau mu 'yan Nijar ne, to za mu zamo abin koyi, za mu zamo abin nuni, kuma duk inda muke za a nuna cewa eh lalle mu mu ne. Sabida haka muna alfahari da CNSP kuma muna alfahari da kasantuwar mu mu 'yan Nijar ne. Mun yi farin ciki da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce mu a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar, kuma muna alfahari da ita wannan ƙasa tamu kuma uwa tamu kuma a bar alfahari da nuni a gare mu, wato Nijar. Zinder TV 24 ce ta shirya muku wannan kyakkyawan shiri na bidiyon wanda muke kawo muku shi tun cikin Juma'a da maraice, yanda ake gudanar da horon matasan sojoji a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Mun ɗauki alƙawari insha Allahu ɗin Juma'a da maraice, ko kuma in ce ɗin Juma'a da daddare, za mu ringa ware muku ɗan ƙaramin lokaci. Muna sanya muku irin wannan bidiyon domin nishaɗinku da kuma yin farin ciki. Sabida babban burin mu ya kasance mu bayyana muku abubuwan da CNSP take yi wanda ba ku fahimce su ba ko kuma wanda ba ku sani ba. Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a cikin commentaire, wato akwatin tambaya. Mu kuma za mu karanta insha Allahu, za mu bi daki-daki, za mu bayyana muku abin da ba ku sani ba. Yannan fa da kuke gani, karate ne ake koya ma matasa yanda za su kare kansu ta kowane yanayi, saboda akwai lokacin da za ka tsinci kanka a matsayinka na jami'an tsaro, za ka tsinci kanka ba tare da wani makami ba lokacin da kake civil, ko kuma lokacin da kana cikin wani matsi, ko kuma dai wani dalili da ka kasance babu kayan aiki a jikinka, wato babu bindiga, babu wuƙa naka na matsayinka a matsayinka na jami'in tsaro. To idan aka koya maka wannan karate ɗin, to za ka iya kare kanka a cikin dukkanin yanayin da ka tsinci kanka, kuma har ma za ka iya kare wani. Domin shi wani lokaci karate ya yi makami amfani ta wani fannin, saboda akwai wurin da baka da damar shiga da makami, ko kuma akwai lokacin da za ka kasance za ka shiga wani yanayi wanda ba za ka iya amfani da makami ba.
To matuƙar aka ce kana da wannan training, kana da wannan ƙwarewar, to ka gani idan wani abin ya ɓarke a wani lokacin da ba ka yi zato ba ka yi tsammani ba, to wannan formation ɗin da aka koya a lokacin ne za ka nuna amfaninta. Tabbas muna jinjinawa da yadda ake horar da dakarunmu. Kuma sanin kowa ne fa a duk duniya Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da dakaranta suke da matacciyar zuciya, babu gudu ba ja da baya a lokacin da ake gabzawa da abokin hamayya. Sai dai kawai abin da duniya take mana kallo kuma mu shi ma wannan a lokacin da ya gabata ne muna da ƙaramcin kayayyakin aiki. To kuma akwai lokacin da kayayyakin aiki ba su ba ne abin amfani ba. Jarumtan mai aiki da kayan aikin sun fi amfani wani lokaci akan kayan aikin. Domin idan kuka diba akwai ƙasashe da dama wanda sun mallaki kayan aikin, sun mallake su alhamdulillah Allah ya ba su. Sai dai kuma rashin mazakunta ta sojojin nasu ya mayar da su baya. Ya sa kayan yaƙin nasu ba su da amfani. 'Yan tsirarin mutane ko kuma in ce 'yan tsirarin abokanan hamayya wanda suke da jarumta da dakakkiyar zuciya suke sanya su su cika rigarsu da iska a lokacin da ake gwabzawa. To kuma mu duk duniya ta shaide mu akan cewa mu Nijar, sojojinmu na ƙasar jamhuriyar Nijar maza ne, maza ne na bugu da ƙari. Babu yanda za a yi sojin ƙasar Nijar ya gudu daga wurin daga. Bai yiwuwa sojin Nijar baya gudu wajen fafatawa da abokin hamayya, ba gudu ba ja da baya ne, ko a mutu ko a rayu. Wannan aƙida ita ce a zuciyarsu. Hakan ya sanya muke alfahari da su kuma muke musu fatan sa'a a duk wani aiki da suka shiga ko kuma a duk wata formation da aka tura su. Muna musu fatan nasara da fatan sa'a. Allah ya ci gaba da taimakon su. Allah ya ba su sa'a da rabo. Allah ya taimake su akan duk wani maƙiyi mai ƙoƙarin ganin bayan ƙasarmu da kuma ganin kasawar jami'an tsaronmu. Muna bayan ku jami'an tsaro. Allah ya ci gaba da taimakon ku. Allah ya ci gaba da kare mana ku. Ku ƙin abin alfaharinmu ne. Tabbas muna jinjinawa da yabo a gare ku. Babu yanda za a yi mu juya muku baya. Mu fatanmu a ce nan da ɗan ƙaramin lokaci kun kai matsayin da mai gani ba zai taɓa tunani ba. Mai tunani ba zai taɓa kun kai matsayin da mutum bai taɓa tunani ba. Masu lissafin ku, ku yi musu nisa. Mu shine wannan abin alfaharinmu. Matasa manyan gobe ko kuma in ce yara manyan gobe. Nan da kuke gani fa duk su major, colonel, brigade da waye da sauransu. Duk da haka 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 fa suka kai matsayin da suka kai. Shi ya sanya muke ƙarfafa muku gwiwa matasa. Duk inda kake idan dai ka tsinci kanka a cikin wannan aiki na ceton ƙasa, wannan aiki na tsaron ƙasa, wannan aiki na kariyar ƙasa, aiki ga alfahari ga lada. To ka kasance jarumi kuma ka kasance mara tsoro kuma ka zamo mutum wanda baya son abin duniya. Domin wannan aikin ba wani aiki ba ne ba wai wanda za a ce ana yin shi saboda kuɗi ko kuma saboda wani abu makamancin haka. A'a, aiki ne ake yi domin Allah, domin ceton ƙasa da 'yan ƙasa gabaki ɗaya. Shi ya sanya muka ce to wannan aikin ba wai aiki ba ne na kuɗi, aiki ne ake yi saboda a kare ƙasa kuma saboda a samu lada a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala mahaliccinmu. Wallahi muna jinjina ma matasan wannan. Muna jinjinawa da yadda suke ƙoƙari. Za ku gani yanzu a radiyo na ORTN a duk bayan kwana ɗaya kwana biyu sai an shirya shiri na musamman yadda dakaran suke shiga lungu da saƙo, daji, ga rana ga iska ga zahi, inda suke zuwa suna ƙwaƙwalo wannan munafukai 'yan ta'adda a cikin ƙasa. A duk inda suke suna ƙwaƙulo su, suna fito da su, suna kama su, suna daƙile wasu abubuwan da suke. To kun gani babu yanda za a yi ba za mu ƙarfafa musu gwiwa ba kuma ba za mu nuna sauƙin abubuwan alfaharinmu ba ne ba. Kar a mance da danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo a cikin wannan tasha tamu ta Zandar TV Bentcat. Kuma za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku a cikin commentaire idan har akwai wasu kurakuran da muke yi wajen gabatar da shirye-shiryenmu, za ku iya bayyana mana insha Allahu mu kuma za mu gyara, domin mu ma 'yan adam muke, ajizai ne, don inda mutum yake mutum mai yin kuskure ne. Saboda haka mun yarda da cewa za mu iya kuskure a kowane lokaci. Sai dai kuma abin da muke nuna muku, matuƙar kuka bayyana mana kuskurenmu, insha Allahu a shirye muke mu amshi kuranmu kuma za mu gyara da yarda Allah Subhanahu wa ta'ala. Shirin namu ya kusan zawa ƙarshe. Bara mu bar ku kuɗan shaƙata da wannan faifan bidiyon kafin mu sake haɗewa da ku a wani sabon bidiyon.
Wani lokacin haka kurum
Za ku ga an shirya tawaga ta musamman ta fito bakin titi a cikin lungu da saƙo na cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda jami'an za su fito suna tattaki a cikin fili ko kuma in ce a bakin titi domin 'yan ƙasa su gani su yi alfahari da su.
Kuma su ƙara ma matasa samari wanda ba su kai wannan matsayi ba, su ƙara musu ƙarfin gwiwa da zimmar son aikin a zuciyarsu. Domin wannan abu ne wanda aƙida ce a cikin zuciya take. Wani matashin tun yana ɗan ƙarami, daga shekara 5 zuwa 15, yana da burin shiga wannan aikin. Shi baya da burin mallakar gida, mota ko kuma wani matsayi ko kuma ya tara kuɗi a cikin kwant kwant ɗin banki. A'a, kawai shi babban burin shi ya kasance ɗaya daga cikin wannan mazajen wanda za a ce ga su yau an tura su cikin daji ko kuma an tura su formation a cikin ƙasa, wanda za ta kasance su ne za a ringa turawa a cikin ƙasa. A tura su su je wurin wannan su karewa ne ko kuma su je su ba wani tsaro ko kuma su yi abubuwa da dama dai wanda ya kamata a ce maza ne suke yi. Shi shine burin shi. Shi ya sanya muka ce to ba za mu daina bayyana ma duniya irin ƙoƙarin da suke ba. Mu huta lafiya, sai mun sake haɗewa a wani sabon bidiyon.